أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi, maza da mata, da yara da manya, masu albarka da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashan tamu mai albarka ta Africa TV 3, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mai kowa mai kome ya karɓa mana ibadunmu, ya mana gafaran kurakuranmu. Muna roƙon Allah da mu da ku gaba ɗayanmu, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su ribantuwa da waɗannan kwanakin da muke a cikinsu, kwanakin masu albarka na wannan wata na azumin Ramadana. A yau gaya mun shiga a cikin ini na bakwai, rana ta bakwai ta wannan watan azumin Ramadan. Jama'a, wallahi mu dage, mu tashi tsaye tsayin daka, mu ƙoƙarta kada mu bari wannan kwanakin da suke da tsada, suke da ƙima, a ce waɗannan kwanakin su zo su tafi a cikin iska, ba mu moru ba, ba mu ribanci ba, ba mu samu alkhairan da suke a cikin waɗannan kwanakin ba. In muka yi haka, gaskiya mun taɓe, mun yi hasara. Ya 'yan uwanmu musulmi, mu tambayi kanmu nawa ne 'yan uwanmu waɗanda suka yi fata da a ce Allah ya nuna musu waɗannan kwanakin da muke a cikinsu, amma kuma Allah ya karɓi rayukansu, Allah bai gwada musu ba. Amma ni da kai da ke, Allah ya tsawaita mana rayuwa, ya nuna mana waɗannan kwanakin har gaya muna a cikinsu, amma kuma sai muke ta wasa. Gaskiya wannan wasa bata kamata ba a gare mu. Gaskiya wannan wasan bata dace ba a gare mu a cikin waɗannan kwanaki. Mu dage, yau muna rana ta bakwai wa, nan da kwanaki kaɗan fa sai mu ji an ke sauran kwana kaza Ramadan ya gama, sauran kwana kaza Ramadan ya ƙare, watan Ramadan ya gama. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu shiga taitayinmu, mu ga mun aikata aikin alkhairi, mu ga mun samu yardan Allah a cikin waɗannan kwanakin. Ya jama'ar musulmi, watan Ramadan wata na gafara, wata na neman yardan Allah, wata na neman gidan aljanna, wata na kusanta zuwa ga Allah, watan da Allah yake kyautan gidan aljanna, Allah yake sadaka ta gidan aljanna ga bayinsa, watan da Allah yake sadakan aljanna ga mutane. Bai kamata ba a ce kai ka zo kai ta barci, kana ta wasa, kana ta shilme, har Ramadana ya zo ya tafi ta abunsa ba tare da baka ci riban wannan watan azumin Ramadan. Har Ramadana ya zo ya tafi yansa abunsa ba tare da bacin ci riban wannan watan azumin Ramadan. Mu dage. A yau bayanin da za mu majuna ne bayani akan abun da ya shafi rukunnan azumi guda biyu. Azumi yana da rukunai guda biyu. Na farko shine anniya, na biyu al-imsak. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'malu bin niyyati, dukkanin aiki ana yin shi ne akan niyya. Duk wani aikin ibada wanda mutum zai yi ma Allah, mutum ya kyautata niyyan shi yayi dan Allah. Kaka ce a ni ina azumi dan a ce ni ma ina azumi. Kaka ce a ni ina azumi dan sabida ba abin da za a ci dan haka ne zan yin azumi. A'a, ka ce kana azumi ne dan sabida Allah ne ya farlanta maka yin azumin, kuma dan ka samu gafaran Allah, ka samu yardan Allah. To niyyan azumi ana so mutum ya ɗau niyya a zuciyan shi, a cikin ran shi. Malamai suka ce niyya ɗaya, niyya guda ɗaya ta ishi mutum yin azumin wata azumi gaba ɗaya. Daga lokacin da ran da aka ce maka an ga wata a cikin ƙasarku, daga ran nan da ka kwana da niyyan cewa zan tashi da azumi na watan Ramadana gaba ɗaya, shikenan wannan niyya ta wadatar. Wasu malamai kuma suka ce a'a, sai mutum ya ɗauki niyya kowane dare, duk kowane dare na Allah sai ka ɗauki niyya. Ala ayyati hali, duk wanda mutum yayi yayi. Abin da dai ake so mutum ya kyautata niyya.
Ya zo a hadisin Hafsa Ummul Mu'minin radiyallahu anha, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man lam yubayyit as-siyami qabla al-fajr fala siyama la. Duk mutumin da bai kwana da niyyan azumi ba kafin fitowan alfijir, to wannan mutum baya da azumi. Kenan ana so mutum ya ɗauki niyya tun kafin alfijiri bai fito ba, tun da daddare ya kamata mutum ya sa niyya a ran shi kewa insha Allah gobe zan tashi da azumi. In kuma muka ce ka ɗauki niyya tun ta farko, tun lokacin da aka ce an ga wata, daga ran nan da ka ce ka ɗauki niyyan azumi, shikenan na azumin Ramadana gaba ɗaya wannan niyyan ma ta wadatar da kai. Amma wanda bai ɗauki wannan niyya ba, kenan shi niyya zai ɗauka kowane dare na Ramadana sai ya ɗauki niyya cewa in Allah ya yarda gobe zan tashi da azumi. Niyyan kuma an-niyyatu mahalluha al-qalb wa talaffuz biha biɗa. Niyya wurinta shine a cikin zuciya. Babu kyau, biɗa ne mutum ya zo yana bayyana niyya a baki, ka zo kana furta niyya kana ke na yi niyyar yin kaza. A'a, an-niyya cikin zuciya ake yi. Daman wane ne ake ɗauka ma niyya? Allah ne kake ɗauka ma niyya. Niyyan da ka ɗauka a cikin zuciyanka, a cikin ranka, shi Allah tuni ya jiya. Ba sai ka zo ka ɗaga murya ba ne Allah zai ji. A'a, tun lokacin da ka ƙudurta niyya a cikin ranka, tun lokacin da kika ɗauki niyya a cikin zuciyanki, daga ran nan Allah ya ji niyyan taki, Allah ya san niyyan da kika ɗauka. Kenan ana son mutum mai azumi ya ɗauki niyya. Shine wannan rukuni na farko. Duk wata ibada wadda mutum zai yi na aikin alkhairi sai mutum ya yi niyya, sa'annan Allah zai karɓa ma mutum aikin shi. Kuma mutum ya kyautata niyya ya yi dan Allah. Muna roƙon Allah wannan azumukan da muke yi, Allah ya sa kan mu yi ƙishirwa da yunwa ta banza. Ya Allah ya karɓa mana, Allah ya kyautata mana niyoyinmu, Allah ya sa dan Allah ne kaɗai muke wannan ayyuka. Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓa mana. Rukuni na biyu daga cikin rukunan azumi shine al-imsak, mutum ya kama bakin shi. Mutum ya kama bakin shi daga barin cin abinci, daga barin shan abun sha, tun daga fitowan alfijiri har zuwa faɗuwar rana. Kenan sai mutum ya yi wajen awa 10 sha wani abu. Sai mutum ya yi awanni daga fitowan alfijiri mutum ya kama bakin shi. Shikenan mutum ya ci gaba da azumi. Mutum ba zai cin abinci ba sai lokacin da aka ce rana ta faɗi. Allah yake wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah yake ku ci ku sha sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare, sa'annan ku cika da azumin zuwa dare. Shine mutum ya ci gaba da azumi daga lokacin da aka ce alfijiri ya bayyana, ansa as-salatu khairu minan nawm, lokacin da aka ce alfijiri ya fito, daga wannan lokaci mutum zai kama baki, baka cin komai, baka shan komai, kuma sai lokacin da aka ce rana ta faɗi. Da rana ta faɗi kawai shikenan sai ka ci abincinka ka sha abin shanka, ba wani damuwa gare ka. Shikenan azumin naka yayi, azumin ki yayi. Lokacin da wannan aya ta sabka, akwai wani sahabi sai ya nemo zare biyu, zare guda biyu, da farin zare da bakin zare. Sai ya zo yana ta jira ya ga farin zare da bakin zare. Sai da ya ga gari ya waye sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake a ci a sha sai lokacin da farin zare ya bayyana daga bakin zare, menene Allah yake nufi da wannan aya? Sai manzon Allah ya nuna mishi cewa ai ana bayani ne akan alfijiri. Kenan in mutum ya ci abinci da lokacin da alfijiri ya fito, shikenan mutum zai kama bakin shi, ba zai cin komai ba, ba zai shan komai ba. Sai yaushe? Sai lokacin da aka ce rana ta faɗi. Da rana ta faɗi kuma shikenan sai mutum ya ci abinci. Kenan al-imsak, mutum ya kame bakin shi, shi ma wannan rukuni ne daga rukunan azumi. Ko da ka ce kana azumi, kenan ka kame bakinka. In kana azumi kuma ka zo ka ci abinci da gangan, da ganganci ka zo ka ci abinci, ka ce to ina azumi amma dai bari in yi loma ɗaya ta abinci, azumin naka ya lalace. Tunda me? Ka ci abinci da gangan. Amma in a cikin mantuwa ne, azumin ka yana nan lahiya lau in ka manta ne. Amma in da ganganci ne ka ci abincin, ka san kana azumi kuma ka ɗauki abinci loma da ranar tsakiya ka ci abinci, wannan azumin naka ya karye ko kuma azumin ki ya karye in kika zo kika yi haka. Don haka mutum ya ɗauki niyya ta azumi, kuma mutum da kenan da daddare kafin fitowar alfijiri, kuma mutum ya kame bakin shi, ya riƙe bakin shi. Wannan su ne rukunan azumi guda biyu. Allah ya saka nyama wa'yansu uwaye da alkhairi da wa'yansu ubannai. Domin me? Suna koya ma ɗiyansu azumi tun suna yara ƙanana, kamar yadda sahabbai suke. Sahabbai ridwanullahi alaihim, dukkanin sahabbai gaba ɗaya Allah ya yarda da su, suka ce suna koya ma yaransu azumi tun suna 'yan ƙanana.
In dare in yaran sun yi azumi, in kamar yaran sun fara jin ƙishirwa da yunwa, sai a ba yaran wani abun wasa, sai a ba su abubuwan wasa, shikenan sai yaran su manta ma ko suna azumi, sai su ci gaba da wasa. In sun fara kuma alamun kuka ko ƙishirwa ko yunwa, kuma a ƙara ba su abun wasa su yi ta wasa. Hakan ake sai rana ta faɗi. To hakan za ka samu yau daga cikin yaran da suke kallon mu, ga wani yaro nan mai albarka, Allah ya sa ma albarka, ka ji wannan yaron. Ga wata yarinya nan zamane mai albarka a halin yanzu, Allah ya miki albarka yarinya. Kaga yaro ƙarami, yara ƙanana yau suna da azumi. Abin alkhairi ne gare ku, ya ku uwaye, ku koya ma ɗiyanku azumi tun suna 'yan ƙanana. Kaga wani yaro ɗan shekara 8, ɗan shekara 10, ɗan shekara 11, azumi ko ɗaya bai aje ba, tare da mutane yake. Irin waɗannan yara Allah ya musu albarka, Allah ya yawaita mana irinsu. Kowa yana jin daɗi ake yau ga ɗanka ƙarami nan yana azumi. Kowane ma'aifi yau abin jin daɗi ne, abin alfahari ne a gare ka a ce yau ga ɗanka nan tun yana ƙarami ya fara azumi. Kaga wannan ko ya girmama azumin zai ci gaba da azumin shi, hankalinka a kwance. Kowace uwa yau tana fata, tana buƙata a ce yau ga ɗiyarta nan yarinya ƙanƙaniya da ita, ƙarama da ita, tana azumi. Kin san ko ɗiyan taki ta girma ba ta sakaci, ba ta wasa da azumi, shikenan kuma ta riga ta saba tun tana ƙarama. Eh, alhamdulillah. Irin waɗannan yara ga sunan suna ta kallon mu, ga sunan zazzamani a cikin gidajensu, Allah ya musu albarka. Ga yaro nan da azumi yanzu. To shine ana son mu koya ma ɗiyan mu azumi tun suna ƴan ƙanana. Sahabbai suka ce muna koya ma ɗiyan mu azumi tun suna ƴan ƙanana. In sun fara kuka ko kuma suka ce mana yunwa, ƙishirwa, sai mu ba su abin wasa su yi ta wasa, sai su manta da azumin da gare su ma. In sun fara kuma kuka, yunwa, ƙishirwa, sai a ba su abin wasa kuma kayan wasa, sai su manta. Hakan hakan sai rana ta waɗi. To hakan ya kamata uwayenmu da suke kallon mu da saurare, Allah ya muku albarka uwayenmu, ku koya ma ɗiyanku, ubannanmu kuma ku koya ma yaranku wannan azumin. Mamma kike ma ɗiyake in ta yi azumi kina bata kaza, kina bata kuɗi ko kuma kina bata wani abun alkhairi, sai kiga ta samu ƙarfi. Ko kuma kike mata wanke in kika yi azumi abin da akwai aljanna, in kika shiga aljanna, in kina azumi aljanna Allah zai baki. In kika shiga aljanna akwai kihi, akwai baskawit, akwai chocolate, akwai abinci daban-daban mai daɗi, duk abin da kike so aljanna akwai shi. Ki gaya ma ɗiyake, baba ka gaya ma ɗanka, in ka shiga aljanna, in kai azumi aljanna Allah zai baka. In ka shiga aljanna akwai baskawit, akwai chocolate, akwai abinci daban-daban, akwai komi mai daɗi, duka abin da kake so aljanna akwai shi. Sai ka ga ɗanka yake, baba kenan ni ma ina azumi tunda ina son aljanna. Eh, mamma in ɗiyake ta tambaye ki, mamma dan me kuke azumi? Kike mata kina azumi don Allah ne yake ai azumi, kuma Allah yake in mun yi azumi yana ba mu aljanna. Eh, dan shi muke azumi. Take to mamma ni ma ina azumi, ina son Allah ya ba ni aljanna, ina son ni ma Allah ya yarda da ni. Kenan mu koya ma ɗiyan mu azumi tun suna ƴan ƙanana. Mu koya ma yaran mu azumi tun suna ƴan ƙanana, jama'ar musulmi. Amma yau sai ka ga mutum wani ƙato da shi, wai wani babba da shi, wai bai azumi. In ka tambaye shi dalilin da ya sa bai azumi, sai yake to ni abin da ya sa ban azumi aikin da nake aikin ƙarhi ne, aikin wahala. Ba uzuri ba ne ba ka ce wai dan kana aikin ƙarhi wai baka azumi. Babu aikin ƙarfin da zai hana ma azumi. Ka ce yo ai kai ɗan dako ne, ai dako nake, ina ɗaukan buhun masara da buhun shinkafa. Wallahi wannan ba uzuri ba ne ba. Eh, ba dan ɗaukan buhun hatsi da buhun shinkafa da buhun masara ba dan shi ba Allah ya kaka. Allah ya kawo ka ne duniyan dan ka bauta ma Allah. Yau in ka je cikin kasuwin nan mu a cikin ƙasashen mu daban-daban, in ka zo cikin kasuwa cikin watan azumi da rana tsakiya, sai ka ga wani ƙatoto da shi, ƙato masha Allah, namiji babba da shi, ka gan shi wai shi baya azumi, yana shan fiya wata ko yana shan ruwan sanyi. In ka tambaye shi dan me, sai yake a yo ai aikin wahala muke mu, in mun yi azumi yanzu aikin wahalan nan da muke, dakon nan da muke, ai sai mu wahala. A'a, ba uzuri ba ne ba. Gwanda gara ma ka aje dakon naka kai azumi, ka daina aikin dakon ka je kai azumi, shine farilla, shine dole a kanka. In kan mutu wallahi baka azumi, kana sakaci da azumi, lahira zaka shan mamaki. Lahira sai ka je ka yi kuka da nadama. Kaga kuma wani yana azumi amma sai ya wuni kwana yana barci. A'a, mai azumi ba a so ka wuni da barci. Ka zo tun ka yi sahur, in ka yi barci sallan asuba ma ba ka yin ta sai in rana ta fito. A'a, wannan kuskure ne. Da lokacin sallan asuba yayi, in an zo an tada ka an ce ma wane ka tashi, ka tashi ka je ka yi sallah, lokacin sallah ya ka tashi ka je ka yi sallah. Kaga wani yana azumi amma kuma sallan azahar bayyanta sai lokacin la'asar. Wani in ya kwanta tun lokacin azahar Baya tashi sai lokacin magariba, wai sai ana kiran sallan magariba sai rana ta faɗi sa'an nan ya tashi, don bai so ya yi yunwa ya ƙishirwa. Subhanallah. Kai kenan azumin naka ka zo ka yi ta barci kawai, azumin ka na barci ne, na hutu ne. A'a, azumi ana yin shi ne kana da azumi kuma kana karatun Alkur'ani, akwai daɗi, akwai lada da yawa. Amma kana da azumi ka zo kana ta barci kawai, shine aikin ka kawai. A wannan aikin naka gaskiya ya zama aiki ne wanda yake na raggaye, ba aiki ne ba ne masu ƙoƙari. Mai ƙoƙari mutum nan ƙwarai ba a so ya zo inin shi duka ya maida shi barci kawai kwana. Ki zo ki ta barci, kaga wata mace kawai tana cikin watan azumin Ramadana kawai sai barci, ko girki ba ta ɗorawa, kullum sai ta makara wajen shirya ma mutane buɗe baki, wajen kawo ma mutane abin buɗe baki, abincin buɗe baki, kullum sai ta yi makara, sai ta jima bata kawo ba, sai ta yi jinkiri. Don me? Domin inin ta duka ta maida shi barci ne, barci, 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 barci. Ko kaga wata tana azumi tana gaban tele ana kallon dandalin soyayya. Kina da azumi kuma kina kallon TV ana sa dandalin soyayya. Ke mai azumi da kallon dandalin soyayya? Subhanallah. Kaga wata tana azumi tana kallon film Hindu India na Hausa. Kina da azumi kuma kina kallon India. A? Kina kallon ana kiɗe-kiɗe ana raye-raye kuma da azuminki. Ladan azuminki yana nan yana ragewa. In baki yi sa'a ba sai ki wuni da azumi, ladanki duka ta ƙare. Kina da azumi kuma cikin waya kina da salula kuma cikin WhatsApp ɗinki babu abin alkhairi ko ɗaya sai abubuwa na batsa, abubuwa na banza. In baki sa'a ba sai kin yi azumi baki da lada ko ɗaya. Kaga wani mutum da azumin shi amma kuma yana ta WhatsApp WhatsApp, ya aiko wannan film na banza, ya aiko wannan film na batsa, ya aiko abubuwa na batsa, waƙe-waƙe, sai sauraron waƙa. Mai azumi da sauraron waƙa. Kai da azumi a bakinka kuma kana sauraron waƙa. A? Yadda ake son bakinka yayi azumi, kunnuwanka ma ana son su yi azumi. Kasu saurari abin da yake na haramun. Yadda bakinka yake da azumi, ana son idanuwanka su yi azumi. Hakan ce ma hajiya mamata mai saurare na ma'aifiyata, Allah ya miki albarka. Ina miki gargaɗi da jan hankali, kake je ki lalata azuminki, kake je ki rage ladan azuminki. Ki daina zuwa kina kallon dandalin soyayya, ki daina zuwa kina kallon tasha wadda ake nuna waƙa na dandalin soyayya, ki daina zuwa kina kallon abin da bai miki amfani duniyan ki, balantana ya miki amfani gobe kiyama. Abin da yake na ragaita na ɓata lokaci, wannan bai da kyau. Allah yake wallazina hum anil lagwi mu'ridun wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mutanen kirki, mutanen ƙwarai bayin Allah suna kau da kai daga duk abin da yake na shirme, na hayaniya, duk abin da yake na ragaita, abin da bai da amfani, ko ma ba a cikin watan azumi ba, ballantana a ce cikin watan azumi wai mai imani ya zo gaban TV yana kallon dandalin soyayya, ko ta zo gaban TV tana kallon waƙa dandalin soyayya. Waye miki azumi kuma waye kula miki da gidanki da abincinki kuma waye kula miki da kallon waƙa? Ke da kike da azumi a bakinki ki zo kina kallon waƙa, ba ki jin kunyan Allah? A yar uwata, ba ki jin kunyar Allah? An ɗaure shaidanu, an ɗaure duk wani shaidani duka gaba ɗaya cikin watan azumi don ki samu ki bi Allah, ki bauta ma Allah, ki samu aljanna. Ke kuma an ɗaure shaidanu, amma kuma duk da hakan kina so ki kira wani shaidani don ya zo ya sami ki dandalin soyayya ki kallo. To wani shaidani ya saki kallon dandalin soyayya ne? Ya kamata ki ji tsoron Allah. Gare ki nake, kin san kanki, eh, ɗazu ma kin yi kallon dandalin soyayya ko? Haba yar uwata, haba, haba, matsayinki gare ki nake, ki ji tsoron Allah, ki daina wannan abu. Allah ya umarce mu a cikin waɗannan kwanakin mu rinƙa yin aiki na alkhairi, mu rinƙa yin abubuwa na ƙwarai, mu rinƙa yin abubuwan da Allah yake so, Allah yake yarda da shi. Ba a zo ba ana abubuwan da suke na shirme da hayaniya, ba a zo ba ana abubuwan da suke na ragaita, abubuwan da ba su mana amfani. Wannan abubuwan da ba su da amfani, ɗan musulmi namiji ko kuma 'yar musulma mace, ana son mu yi nisan mu daga duk abin da bai da amfani. Ga yau Ramadana, yau mun kai ini na bakwai, rana ta bakwai na watan Ramadan. Sannu a hankali, nan da kwanaki kaɗan ne sai mu ji an ke Ramadana ga yanan kuma aski ya zo gaban goshi, ga Ramadana nan ya ƙare. Wallahi nan da kwanaki kaɗan za mu ji an ke Ramadana sauran kwana kaza ya ƙare, ya ida. Wanda ya yi ya yi, wanda bai yi ba kuma shikenan, Ramadana ya riga ya tafi yansa dai, ba zai sake dawo maka ba kuma sai in Allah ya gwada maka baɗi, in kana daga cikin wanda za su ga baɗin, in baka daga cikin wanda za su ga baɗin kuma shikenan ka yi hasara, kin yi hasara. Don haka jama'a mu dage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ke mana a hadithi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya azumci watan Ramadana yana mai imani, Yana mai kwaɗayin alkhairan da suke a cikin watan Ramadan, Allah zai yahe ma mutum laifin shi da ya aikata. Duk wani laifin mutum, duk wani zunubin mutum, Allah zai gafarta ma mutum. Jama'ar musulmi, mi ƙoƙari mu dage wajen aikata aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ya karɓa mana da mu da ku duka gaba ɗaya. Muna ga lokaci yayi, a nan za mu dakatawa. Kan mu manta da yau ne rana ta 7 na Ramadan. Kenan ya kamata a ƙara kuma ƙoƙarta wajen aikata alkhairi. Mun ji? Allah ya sa albarka a rayuwarmu da mu da ku dukkan gaba ɗaya. Wannan tasha ta Africa TV 3, Allah ya sa albarka, ma'aikatan su Allah ya saka musu da alkhairi, kuma da duk inda kuke muna gaida kuma na muku fatan alkhairi. Malamanmu da suke ta ƙoƙari, Allah ya ƙara musu albarka duniya da lahira, Allah ya ƙara musu ilimi mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.